To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu bibiyan mu a faɗin duniya kamar yadda kuke biye da mu. Wannan gidan TV ya riga ya saba kamar yadda yake binciko muku ɓangaren harkar wasannin gargajiya a faɗin duniya ciki da waje da ko ina yadda samu kwakulo muku inda wasanni yake gudana a faɗin duniya. A yau ga babban bakonmu a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano YouTube, Mamman Bashar Ɗanliti, wanda kowa ya riga ya san jami'ar Dambe, wanda a wannan lokaci gashi muna tare da shi. Mamman Bashir, barkanka da zuwa cikin gidan wannan TV.
Musbahu Kano, Musbahu duniya sai Allah.
To.
Duniya baki cika.
Mamman Bashir, ga wasan, wato za mu ce wasan sarauta a faɗin duniya, wanda duka Najeriya, za mu ce duniya, hankalinta na jihar Kano, wanda wasan nan ake ta gabatar da shi a kullum, ana ta ganin wasa inda yake tafiya, yau a bige babba, yau a bige ƙarami, yau a bige babba, an tankaɗe, an rairaye, an yi rairaya. Yanzu sarki, masu kallo kullum jira suke su ce yaya, me yake faruwa, me ya rage, me ya ƙara shi? To gani ga Mamman Bashar. Mamman Bashar, me zaka ce wa masu saurare?
To Musbahu, Musbahu, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya ba mu iko na gudanar da wannan abun. Allah ka mana ci gaba gida da waje. Muna godiya ga mutane da suke Saudiya da mutane da suke ƙasashen waje da na ƙasa gabaki ɗaya wanda suke bibiyan mu a harkar wasannin nan na damben gargajiya. Muna godiya da gudunmuwa da suke ba mu da shawarwari da kuma comment da suke muna sauraron su, ko muna ɗaukar wasu abubuwa a cikin comment da suke yi. Da haka za mu yi godiya gare su da shawarwarin da suke badawa. Wasa dai an ci gaba da gudanar da wasa akan wurin mutum ɗai mutum 92 da suka halarci wannan dambe na mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma yanzu ta rage saura mutum 11.
A cikin mutum 92.
Saura mutum 11, kaga an zubi mutum 12, kaga an zubi da mutum 80.
An zo da mutum 80 sun tafi.
Sun tafi.
To.
Wanda Allah bai ba su ba, da manya da ƙanana. To kaga sai a yi godiya.
Gaskiya ne.
Kuma ga wasa ya to kusan na ƙarshe. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa, za mu buga damba guda uku.
mai zuwa,
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za mu buga damba guda uku. Za mu rage shidda. A cikin shidan nan kuma za mu tankaɗe guda biyu, mu bar guda huɗu, sannan mu je ga semi final, sannan a sa rana a final. Ko muna so ba tare da ɓata lokaci ba a yi sauri a yi wasan nan ya ƙare, naɗa sarkin dambe, naɗa galadima, sannan kuma akwai yara yarima, su ma ina ganin su rage ko su takwas ne.
Su kuma sun kai su nawa a wancan lokacin?
Takwas. Su kuma su 42 ne.
Su ma sun rere saura su takwas.
Takwas. To za mu yi ƙoƙarin idan Allah ya yarda su ma mu kai ga semi final ɗinsu, mu jira final.
Su ma.
Kuma abin da ya ja mana hankali, muka duba muka ga cewa mutane suna ƙaunar wannan abin a duniya, mutane suna comment ɗinsu a duniya. To amma su kuma yaran da suke buga damben nan, mun tabbatar da cewa ba wani tournament, wani competition a duniya wanda ya wuce damben sarautar nan, damben gwamna. Shi ne ake haɗa 'yan dambe a bugi juna, a tankaɗe, a rairaye, a tankaɗe cikin mutum 80 ko 90, ya zama da ɗaya ne bai zai faɗi ba. Maimakon da ake cewa buga a kwashe. Mu mun riga mun san buga a kwashe ƙarya ce, a yi ta mana.
Kamar ya buga a kwashe ƙarya ce?
To da ba ana zuwa ana sa mota ba a ce wai buga mu kwashe. To me yasa ba dore ba ta dore ba? Yaushe baka ji an buga mu kwashe?
To baka ganin lokaci ne kamar babu na yin a buga a kwashe din shi?
Babu lokaci ba ne babu. Su kansu masu buga a kwashe din su ne a kwashe su.
Kawai
A to, an kwashe su mana.
kamar Yaya an kwashe su? Ka san masu saurare za su ga ai cewa inda ake buga a kwashe ɗin, kamar su ma an ce inda man wani zubin za ka suna hoɓɓasa idan an ce buga a kwashe ɗin.
To ko dan kallo ko dan dambe ko dan kallo ko ƙungiyar dambe, a je a buga mu kwashe din mana. Ai musu bawo duk wannan abin da kaga ana cewa buga mu kwashe hasara ce. A ana cewa jami'a ana dambe mutum 80, mutum nawa, mutum menene, yasa kake da na bari mu je mu buga mu kwashe. Ai duk abin da zaka yi a duniya, inda zaka hangi wani, zaka ce a'a bari yau abin da wani yake to ni ba zan yi shi ba. Ka gane wurin kirkiro na kuma ba san zuciya Ba gaskiya ba. Magana banza ce ta duniya, neman inci a hankali ake bin sa, ba sauri ake ba. Na farko, wannan competition daga muna sa shi ne don a fitar da yara sababbi. Yanzu idan ba dan a ce competition ba, ya za a yi wancan dan dangon dauran ya kada ya buge mai Dogo Mai Takwasara?
Shi wato ƙaura na Rahamawa.
Na Ramawa.
Na'am.
To amma kaga ba wanda ta tsammanin cewa zai iya buge Dogo Mai Takwasara. Amma ya aka yi? To yanzu ma bata kare ba. Akwai wanda babba zai ƙarami zai buge babba.
A yanzu a haka a wannan tafiya tunda dama akwai yaran akwai manya.
Eh mana. Shagon Cindo dan masa da Alƙanin Bello, ya aka yi dan ba?
Shi ma dan manya ba mutane mamaki.
To shi kenan, Allah ne ya kaddara ma wannan yaro ba zai buge, amma idan da kama kuma yanzu ga je kanin jiya ma ya zo ya latsa shi ya kama shi.
Ya kuma kama Ali
Jiya ya kama shi sun yi dambe kuma an yi draw. To idan da ca ne ka ce je kama Alƙanin Bello, idan ba za ce a ya bi karfinsa. Sai da jarrabawa yaro yake zama babba. Ba wai cewa muka yi ba mu da arziki da za mu kwashe, amma ƙarya ce. Mu ba za mu fara abin da za mu zo mu dinga yin ƙarya ba. Shi yasa ga muna tankaɗa muna rairayawa a sake fidda sababbi, wanda ya ga ya yi bacci baya yin training ko kuma baya damu da wasan ba, idan ya shigo sai a kai shi gefe a ajiye, sai wani ya taso.
Wai baka ganin ita buga ka kwashe ɗin nan wanda ake cewa a lokaci ɗaya mutum zai cika aljihunsa?
Wanda za ka cika a jihun naka in ka tashi, ka gaya mun wanda duk yake buga in kwashe ya ce ya yi buga in kwashe ya ɗauko mota ya sa, an sai da motar nan naira miliyan 2 ko miliyan 3, wata wata ya kai kanta.
Mota kenan.
Eh mana, kowa ya sani mana. Kai ma ka sani ita ƙarya ƙarya ce, balle yanzu da mota ta yi tsada. Mu je gaba musu ba ka ce mun ya za a yi ɗan wasan da suke yin wasa ya su samu ci gaba.
Shi ne dama me to shimfiɗa da aka yi musu ta ci gaba wanda mutum zai yi wasa ya gama ya san cewa ya zama wani.
To Musbahu, duka muke da a Najeriya ga baki ɗaya za ka ji an ce ƙungiyar dambe ai su suke samun kuɗi. Ai ƴan damben ba sa samun kuɗi. Ka gaya mun a Najeriya ka ƙungiyar damben da yake Najeriya, wani ya shekara 20 yana yi, wani ya shekara 22 yana yi, wani ya shekara 10 yana yi, wani ya shekara 5 yana yi, wani ya shekara 3 yana yi, wani ya shekara 2 yana yi. Ka gaya mun mai gidan damben da yake da gidan damben nashi na kansa in ba Aminu Goje ba.
Misali a ce naka ne, ba haya kake ba.
Ba haya kake ba, fili ne naka na kanka wannan. Naka na kanka, kamar yadda ake event center. Ai akwai masu kuɗi arziki a Najeriya wanda suke kafa event center, ga duk unguwa an buga event center ana na ƙwallon ƙafa. Ka gaya mu a Najeriya idan banda ƙwallon ƙafa mai aka fi so a irin dambe?
Shi ne dai na biyu dama dambe.
To me yasa su za a iya zuwa a event center a nemi fili ta kake fili a buga? Ai arziki ne. Kullum tunaninmu a kusa yake ba a nesa yake ba. Da mu da 'yan kallon mu tunanin muke cewa a ai wani yayi arziki, ai wani nawa ka sha a ce ɗan liti yayi arziki, ai ɗan liti kuɗi neman kuɗi yake da su, ai kuɗi yake samu da su. Sai ka je kana taiwa ɗan liti bakin ciki, baka so ɗan liti yayi arziki, kuma kana cutar yaran, kuma ka ce kana ƙaunar yaran. Dole jagora baya yi talauci, baya yin jagoranci, sai wanda yake da shi muna jin tsoron Allah sannan zai jagoranci. To da haka yin wannan abubuwan shine ya kassara harkar dambe. Duk wasu 'yan kallo daga suna ta wani abun nan, a suna faɗa da ɗan liti ko suna abun nan ɗan liti ko ɗan liti kaza kaza kaza, gani suke ɗan liti yayi arziki, kuma alhamdulillah. Shi ɗan liti ba yi da kuɗi amma yana da wadatar zuci. Kuma ya san abin da yake tunda taso yana yaro, ya san abin da yake. Ni ban taɓa cewa wai wai ya zan yi ba tun da nake a duniya, ban taɓa cewa wai ya zan yi ba. Tun ina ɗan ƙarami ya gani uwata talaka ne, ubana talaka ne, amma ban taɓa cewa ta yi cewa ya zan yi ba. Saboda me yasa? Ni mai nema ne. To ka ku mai nema ya tare da samu, kuma sai dai ka cika ba wani. Eh, Allah jikan babu yana nan da rai, wakili na Galadiman Kano, muna dan ba akwai Silima, ya ce dan lita ka san me yasa nake son ka? Yace muna buga ala gwagwarmaya, ya ce san me yasa nake son ka? Yace saboda kai jarumi ne, mai nema ne kai. Ba na taɓa manta da wannan abin nan. Yace to duk roba da za a yi kana haya a wurin nan ala nema a taɗe ka ko a ƙwace ko a mene, wallahi ba zai ƙwace ba, saboda na tabbatar da kai mai nema ne, mutane suna cin abinci a jikinka. To wannan abu shine ke riga zuciya ta, ba ta mantawa da shi ba. To ta haka menene ci gaban mu? Mu ci gaba, mu ba mu yi kuɗi ba, kuma yaran nan mu zo musu hanyar da za su yi kuɗi ba. Yanzu a tournament ba wani tournament a Najeriya wanda ya wuce damban sarauta da.
Da kuma daman nan. To amma Jos babu arziki a cikin abin. Sannan kuma babu sponsor.
To me ya kawo haka, rashin sponsor a cikin Wannan
Me yasa? Mu da muke gudanar da abun nan ɗin, mu ba mu ƙosho ma.
Kamar ya ba ku koshi ba?
Ba mu ƙosho ma.
Ana ganin kun yi naman wuya.
Sannan kuma babu da wadatar zuci.
Eh, ana ganin kun yi naman wuya.
To yanzu ana tambaye ka, idan ka sa mata ɗan dambe naira 100,000, ya ci naira 100,000 ko 200,000. Idan ka bashi 100,000, ka ce wani da wani za su yi damben naira 200,000. Idan ka ba wannan 200,000, ka ba wannan 100,000, ka ba wannan 100,000, sai ya ba maka da 20,000, 20,000, 10 a ciki, sai ya ba abokanansa 20,000. Dole ɗaya da shi 80,000 ko 60,000. 60,000 sai ya daɗe bai yi ba, ka gaya mata ya zama mai arziki. Amma ya za mu ƙirƙira tournament kamar yadda ake damben sarautar nan? Shi ne sa ka ga mun koma daga naira miliyan 1 mun ce naira miliyan 2, sai muka hanga naira mun zo ga mota. To za a baka mota, ba a baka mota ka ci mota, ba za a baka ko sisi ba. An baka zallan mota, makaɗa sun yi maca, maroƙa sun yi maca, yan uwanka da ƙauye sun zo, yayan mu zai ci mota. Eh, tsohuwar tana ka ci mota, mota ko kuɗin mai ba baka ba. Idan ka yi sa'a ma ɗan kallo, ba wani ɗan kallo a Najeriya wanda zai ce ga wai duk wannan dandali dandalin Najeriya, ba wani dandali na Najeriya zai ce ma ɗan damban da ya ci ne ya ci kofi a gari ka, saboda muna ƙaunarsa, ɗan wasan mu ne, bari ba shi 100,000 ko 200,000 ko 500,000 ko naira miliyan 1 a matsayin ɗan wasa na da ji daɗin ya ci mu abu. In ya ci wannan abu, ka bashi wannan abu, ai zai ƙara ya zuba mai. Wancan ya bashi, wancan ya bashi, wancan ya bashi, ba zai sai da motar nan ba. Zai samu abin da zai sallan malamansa, zai samu abin da zai ba iyayensa, zai samu abin da zai zo mai. In akwai ɗan gyare-gyare ma zai gyara.
Ba ka gani kamar irin wannan wasanni da an tashi irin ya zo ƙarshe akwai dandalika wanda suke turo da kuɗaɗe su ce daga ɓangare kaza a ba wani kaza? A da mun ga ana yin wannan. Kana ganin wannan yanzu baya samuwa kamar yadda yake a da?
To ina aka yi? Mu ne muna kallon musu bawu Kano da Aliyu Muhammad suna cewa an baka 20,000. Ni ba taɓa jin ba an ba alhajin kowa da kowa ba ce ba da 500,000 ba. Alhajin kowa da kowa ne idan kai masa gwaninta, idan ya ga yana ƙaunar kai, kai mai abin da suke so yake so, nan take da ya ce baka 500,000.
Alhajin kowa da kowa.
To idan ba shi, waye ne?
Sai ba za a rasa mabiyin, sai dai a ce wanda zai to zai biyo bayansa.
To gaya mini, ai kai da ake tura kuɗin da kake ɗauka kana bayarwa, ko da azumi ko da menene, gaya mini. Musu idan muna zuwa muna magana ta ya za a ci gaba, kawai tambaye ni ya za a ci gaba.
To ya za a yi a ci gaba?
Amma kaka ce za ka yi wani blocking na wani abu daban.
Eh. To ya za a yi a ci gaba?
Ka ce ya za a gyara.
To ya za a yi a gyara? Ai gyaran ake so dama.
To yanzu da muka duba muka ce ah, wannan mota da ake ba su suna saidawa. A Najeriya yanzu banda Ali Kanin Bello da Rabi Ebola ba mai hawa mota.
A 'yan dambe kenan.
A yan dambe. Duk duniya, duk Najeriya, inda a damben gargajiya ne, daga shekara 4 zuwa yanzu ba wanda ake so irin Ramadan. Kuma kai ba ka sani. Mun je wurin kokowa da shi ma mutane mata fitowa suke su ce zo, wannan shine Ramadan, zo mi hoto, Ramadan kaza, zo mi kaza.
Haka ne. Ga kuma 'yan kokowar.
Ga kuma yan kokowar, kuma ana san alaƙa saboda ya riga ya yi suna a social media, an riga an san shi. Amma yanzu mashin ɗin da yake hawa ba zai 200,000 ba. Idan ka duba akawun ɗinsa babu naira 100,000. To me kawo wannan? Wasan yake yi ana son shi, babu alheri. Sai dai na gaishe ka ya 5,000, 3,000, 4,000. Shi ma an je wurin malamansa da ya zai ci kaza ko zai kashe wannan kuɗin. Amma tournament ɗin da zaka ce ka ci, kamar yanzu damben sarauta na an ce an yi damben sarauta. Mutum ya ci, an ba shi naira miliyan nawa. Shi sa muka ce wanzu, muka ce wannan miliyan 2n da muka sa, muka ce to an ƙara da mota.
Da mota za a ba mutum.
Saboda suna kana tafiya ƙasa, wani saboda zaka bi yara su bi ka yiwu ɗin nan. An baka naira miliyan 2, an baka mota. Eh.
Wanda da ita motar nan daga baya ta zo. Ba eh, babu ita a lissafi.
Daga baya ta zo, ai babu ita a cikin labari. Amma lissafin da muka yi muka ce ah, wannan ai bai kamata a ce yau an bashi miliyan 2, an bashi miliyan 2, ya ba maka da 100,000, ya ba waɗannan, ya ba abokanansa, ya raba wannan abu, ya ba wannan abokanansa wannan dambe, sai ga bai fiye tashi naira da miliyan 1 ba. Miliyan 1n nan kafin sati 2 ko sati ɗaya babu ita, ya kuma talauci, yana maula.
Babu ita.
To ya kamata a wasan nan a Najeriya, da mu da supporters masu kallo, masu kishin damban, mu ga me za mu yi mu inganta damban nan, ya zama da cewa idan mutum ya ci irin tournament ɗin nan babba, ya samu kamar 10 million, miliyan 10 ko 20 million, ko 5 million, ko 6 million, ko gida ya je ya siya,
Miliyan 10. Ba zai manta da haka ne.
ba zai manta ba. Kuma akwai mutane masu hannu da shuni wanda suke ƙaunar wasan. Idan kana ƙaunar mutum, wani fa an buge ɗan wasan sa gani yake gwara ma mota shi ta faɗi.
Sau nawa aka sha buge mutum ya mata mota a mota, ya buge dan dambe, mutum ya mata mota a gidan dambe.
Mm. An yi wannan.
Sai ya dawo mashin kai a gaban ka ya manta shi mashin Da mashin ya zo kuma da mashin bai zo.
An manta. Tabbas.
To ai kaga yana son abu. Sannan za a buge wani ma wani ya kasa cin abinci. To menene yasa in ka kasa cin abinci bisa za ka yi ruwa ka bashi wani abu? Sai comments ka zo ai mai mu ga masa bawo wani ya baka 2,000, wani ya baka 1,000. Masoyi ne amma just wannan ai za ba su kashe maka ishirwa ba. To amma sai muka duba muka cewa to waɗannan abubuwan ya kamata ya zama mu gyara su a ilimin mu da tunanin mu kenan. To an zo dan mota mace bari mu ƙara. Ya zama mun ba da mota, mun ba da mashin. So yanzu mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce me kuke so mun rubuta, ya ce ku je ku rubuta. Mun rubuta mun kai. Idan mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ba da mota ne ko trailer ya ba da, wallahi tallahi sai an ba dan da makashi.
A ce yau ga tirela ya bayar.
Ya ce ga trailer.
Eh, a ba ɗan dambe.
Ko kuma ga homa. Mutane da yawa su tun ɗan litukuna da mota wanda za ku bayar, in sarki ya ba da wannan motar, ku riƙe, ka riƙe motar ka ba da wacce Allah ya kiyaye ba ɗan liti ba. Duk abin da aka ce an ba wa ɗan dambe na ɗan dambe ne, ɗan liti ba abin da zai ci. Ni ma Allah zai bani. To muna nan muna jira abin da sa muka yi plan A, plan B, muka sai namu muka aci. Muna da ta mai martaba sarkin Kano tana fitowa za mu cire wannan mu bashi. Sannan kuma ya za mu yi misali, ya za mu yi, ya kai ma ya za mu yi mu sai wannan motar. Abin ba a cikin dukiya take. Kana gaya man yanzu yan dambe guda 12 da suka wuce.
Wanda suka rage.
Idan a ce yau ɗin nan za a yi kwata final ranar Asabar, za a biya kuɗin shiga gidan dambe ₦1,500. Idan za ka ciniki na naira, idan za ka ciniki na naira miliyan, za ka ciniki na naira miliyan 1. Idan ka sa 1,500 biyar, nawa za ka yi?
In za ka yi miliyan 1, kaga akalla ka ƙara wata 500,000 misali.
Eh. Kana wata 500,000.
Eh,
To idan za ka yi naira miliyan 2 fa?
Kaga shi ma akalla ka ƙara kusan ta miliyan 1.
To yanzu wannan miliyan 1n idan ka ɗauke ta ka ƙara wa yaran nan bai ba?
Yayi.
Eh.
Su ma za su ƙara jin daɗi da wani abu.
Sai kai Za Za ka zai idan misali za ka yi miliyan idan ka ce naira 2,000 ranar final, naira 2,000 za a biya ranar final, ba za a samu in kana cikin miliyan 2, miliyan nawa za ka yi?
Za a huɗu.
Miliyan 4. To kuma miliyan 4 na ka ɗauki naira miliyan 2 da ka ƙara wannan yaran, faɗuwa kai? Eh.
Ba a faɗi ba.
Ka faɗi ba. Sai zama cewa kaga abin ya ƙara haɓasa.
Tunda ana son wasan.
Tunda ana son wasan. Kuma duk mai ƙaunar wasan zai zo, kaga kuma ba gwai wani ba ne ya zo daga can wani wuri ya ba da gudunmawa. Yanzu idan ni dan kallo ne na zo na ba da, na ce aka wanda ya ci na ɗayan nan ga naira miliyan 3 ko miliyan 5 ku bashi. Idan zo gidan dan ba sai kun har kai ma sai ka durƙusa ƙasa ka gaida ni. Sai ana mun fara sai ga yara sun taro ana duka cewa wanda ya ba da miliyan 2. Wani ma munafiki sai je ga iyayen kai ce ai kaza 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 kaza. To amma me yasa a cikin wasan musu bawo da yake zuwa ya koda goyi dawo yana ina ra'ayin wasan ya biya 2,000 ya je ya kalla. Ya ba da gudunmuwar naira 1,000 ba a taimaka wa yara, ila ba kude ne ko ba are ne ko gurma ne. Eh, to kaga aka ba da gudunmuwa, to kaga wasan ne.
Wato ya ciyar da kansa.
Wasan ne ya ci da kansa. Ko ba gane ba?
Na gane.
Sai ga yaran mutum ya ci wannan an bashi naira miliyan 3 ko miliyan 4 ga mota. To ya ta ishe shi ya je biya yan dambe kuma ya je taimaki iyayensa, motar nan ya dinga hawa yana zuwa unguwa yana zuwa komai. Gobe ka gashi kaga celebrity. To ta kai kuma daga wasan nan kuma su idanun duniya zai ga ai ya wasan nan yana da daraja. Har an ci naira miliyan 5 ga mota, to bari mu je mu ba da sponsor. Sai ga kamfani suna ba da sponsor.
Su ma sun shigo da hannayen.
Sun shigo saboda sun ga cewa ai abin nan ana bai da bari ga maka masu bawo ko ta kake ko ta kake yi ko ta kake kati haka. Za ka bajau a can, za ka bajau a can, za ka bajau a can. Idan ka ga mutane sun taru a bajau ɗin nan, sun cika a wannan bajau ɗin, to ka tabbatar da cewa wannan bajau ɗin fara ake, babban fara ake.
Ne kamar ya fare.
Yawa, idan ana misali muna yin naira ɗari dubu ɗaya, sai cika gala farar naira 20,000 20 ko dubu ɗari.
Ok, ana sa 20,000 20,000.
Ka ba da kaza 20,000 a cikin kaza 20,000 a nan. Mutane ba za su bar wannan yan 1,000 ɗin nan ba. Sai su taho su tare ga an kewaye ta. Ana ganin waye zai harbo ni.
Saboda yawan kuɗin kenan.
Yawan kuɗin. To yawan kuɗin da za a sa wa yaran nan zai jawo ɗan kallo su zo su gani cewa wai shin wa ba zai ci wannan kuɗin. To kuma amfani kake da shigowar su. Eh.
Haka.
Kai kuma sai ka ɗauka ka taimaka wa yaran. Sai ga cewa mutum ya gina rayuwarsa da abu Na kirki. Amma baya yiwuwa a ce yaro ya zo ya ci tournament, ya ci sarauta ko ya ci damben gwamna, kawai shikenan ya tafi gidansu, ya kwana biyu ya kuma yana talauci. Sai kai wanda bai ma ya kamata ya juya shi ba shi zai juya shi.
Haka ne.
Kuma ba zai tsaya ya yi haɓasa ya training ba. Eh, shi kuma wani yaro yana ganin ogansa ba ya ci miliyan 10, ai ni ma zan rugo da gudu je ta cikin training dan ya zan yi challenge din mai gida amfani mai gidana. Sai ga abin ya sake daraja. To shine sa muka kamance mun yi hira, mun yi magana akan cewa wanda ba su kwata final ranar Asabar, idan Allah ya kai mu, za a biya naira 1,500 kuɗin gate.
Za a buga ta.
Ranar Lahadi mai zuwa za a biya naira 1,500 kuɗin 1,500 Na semi final.
Na semi final.
Rana kwata final za a biya 1,500, ranar final za a biya naira 2,000. Saboda mu samu meye za mu taimakawa waɗannan yaran ya zama cewa sun dogara da kansu, sun samu amfani akan wannan abun.
Yaran.
Mu ma kuma mun kashe matsatsalinmu da wanda muke taimakawa al'umma. Amma da before wannan abun da sai a cikin da naira 1,000 a ta malejin ana buga dan samu, wata rana babu, wata rana ya ci, wata rana sai ya ci.
Mun ji Mun ji wannan batu naka a game da manya, ya kuma su wato ɗan Galadima?
Eh, to ai shi ne misali dan Galadima, yanzu an ce an ba da, yanzu an ce ai kaga duk wanda za a bai 1 million.
A su yan Na biyu kenan.
So a na biyu. Dan Galadima za a bai miliyan 1, za a ba shi kuma mashin.
Wanda ya zama ɗan Galadima.
Wanda ya dan Galadima. To idan an ƙara yanzu wacce za a bai miliyan 2, idan an ƙara wa wancan miliyan 1 ko miliyan 2, to dan me wannan ba za a ƙara masa ba? Na uku aka ce za a ba shi kuɗi naira 500,000. Yau idan an samu za a mai da shi zama naira 750,000.
Shi ma an ƙara matsawa da shi gaba.
An ƙara masa. Shi kuma wancan an gana ba za a ƙara masa ga zama 500,000. Ai kaga kowa ya dan amfani abin da zai je. Sannan waɗannan yara na Yarima, yara ne ƙanana, an ce 300,000 ko aka ce 150,000, aka ce 100,000. To waɗannan yaran su Yarima ɗin, idan an ga final ɗinsu ya yi kyau, a nan take su ma kuma za a ɗauki kuɗin na a ƙara musu ya kai naira 500,000. Ƙila yaro an ba shi je kai wa iyayensa zai sai fili ko sai san sana'a ake. Ka tuna fa musu babu a nan muke wa yara ajo, ƙananan yara, ɗauki 200,000 a ba su, 150,000 a ba su. Iyayensu godiya suke
Da wannan abu da
da wannan abin da aka musu. Kuma su zo tsakiyar fili, manyan yan damban nan, wannan ya taru, wannan ya taru, wannan ya taru, an kira wannan ya ga yaro ya samu 150,000, 80,000, aka haɗa mai da wannan kuɗin ya 100,000 nan ko 200 nan, in ya je kai gidansa iyayensa, sai ga an yi an daɗe ba samu wannan kuɗin ba.
Akwai comment da mutane suke wa sarki, musamman a cikin yara wanda suke tasowa, wanda aka ga cewa ita Kano yanzu ta raini wato wani jarumin wanda ake cewa wato Gurma da ɗan ƙasa, wanda an ga sarki yana hoɓɓasa akan Gurma da ɗan ƙasa, kamar baka so ka ga an ma bige shi a cikin fili. Wai me ya ja hankalin sarki da ya karkata aka ganin sarki ya koma Gurma da ta wannan ɓangaren akan Gurma da ɗan ƙasa?
To alhamdulillah, ka sai ta duk duniya tana son abin da yake da biyayya. Ka je ka tambayi ƙungiyoyin dambe a Najeriya, kowa na neman yaron. Amma yaron ya ce shi ba inda zai je, daga gida zai taya kuma ya taimaka iyayensa. In ya je ya buga damban ne ya zo dan samu yan kuɗi, wallahi gida yake tafiya. Ya je, ni da kaina na gani, na je Kurna na tada shi, ya yi kayan, ya so shinkafa, ya so kayan miya, zai tafi gida. Kai ya aka yi? Nace wallahi ba ta zan siya kayan miya da wannan kuma kuɗin sa ne. To wannan yaron da yake haɓasa ai ya sa cewa idan ya tafi yawo ba zai samu amma ya taimaka iyayensa. Sannan kuma yaron nan mai biyayya ne. Akwai wata rana da aka ba da kuɗin abinci aka manta da shi, ba a bashi ba. Sai ya zo aka ce ka je ka ciya mace, ya ce a'a, ba zan je ba. Kawai ni na tafi gida. Ka gaya mu idan wani yaron ne ba zan ce ciya mun ba kuɗin abinci na ba. Eh.
Wannan abin kai ka sa ka ji daɗi a ranka sosai.
Dole mana, dole ne mana musu babu. Akwai ranar da ya ganni ina can ina sama ina zuwa, na shigo gidan damba da wuri, ina share kwata abin nan ɗinsa. Da gudu ya karɓa, ya zo ya karɓa ya share. Eh, kuma yaro ne wanda ba dole ka bashi dan yin dambansa. Idan baka taimaki irin waɗannan yaran ba, ka gane ko ka ɗaga su ba, to zuwa za ka ɗaga. Kuma yin dambe ne kai ka sani kullum zai dambe. In ka ga bai dambe ba to bai da lafiya ne ko wani abu ya biyo. Eh, kuma yaron nan Gurma ne, sannan Gurma da kuma a cikin Kano ba su da yawa. Kuma yana ƙoƙari. Kuma yan arewa suna so a buge shi. Kana ganin ranar da ake buge saboda ni din ne ake so in ga wai an buge ba dan kasa ya sanyi.
Kai kuma
Ana masa da aka tana an kafa shi a tsaye bai faɗi ba. Ka zo ka ji iwa wurin yadda ka san an buge Mai Takwasara.
Eh, babba ana iyo saboda To an ga kai ai baka so wai ya faɗi kwata kwata.
Ana iyo, so ake faɗi. To ai bai yasa sa abun da wanda yake son ka ka so shi. Kamar kai ne yanzu musu babu. Yau kana faɗa da wancan. Ka gane?
Sai ka ga na riƙe wancan dina za ka mu tare. Eh, kuma ina yaba shi. Tsakaninka da Allah, ya zaka da ni?
Eh, dole zai na
Ai ba za ka da ni ba. Eh, to akwai mutane da wannan kaso, duk wanda yake son ka, duk wanda yake son mai son ka, dole ka so shi.
Haka ne.
To da haka wannan yaro ne yana mun ladabi ne, yana kuma yin abin da kuma ina so in taimake shi ma. Ba da wani abu zan taimake shi illa ka ce ba shi shawarwari, kuma in ya zo wurin sana'a abin da nake da shi ne iya masa. Sannan kuma shi fa wannan yaron fa nan gaba fa wannan yaran su ne fa damban. Me yasa muka ce an sa damban yare? Wanda in na yi magana akan irin wannan abu, ai akwai mutane da za su ka fassara da wani abubuwa ko ba gane ba. To ni ba na son yi magana, amma mu ne Inyamura, mu ne ba mu ba ma tsayawa mu nutsu mu yi wa kanmu aiki. In kuma wata rana dole za su kansu su tambaye su. Ai yana bin su kuɗi naira miliyan 1.5. Bar dala ba su ba, bar wannan magana, saboda ni ba na son abin da na riga na ce ba na son abin da za a zo a ce wani kaza kaza akan cikin wannan harkar.
Eh, kai maganar ma ba ta
Wanda dai zai yi, alhamdulillah, Allah dai ya ba da sa'a. Mu dai za mu dora a ci gaban abun mu su babu inda zaka dora mu dora akan wani abu daban.
To shikenan, wani irin ci gaba yanzu kai wa shirin tsofaffin 'yan dambe, wanda su ma da yawa mun ga kowane ɗan dambe idan tasu ta riga ta ƙare za mu ga jami'a ke zuwa, zai zo ya zauna a jami'a. Akwai wani shiri da nan gaba kai kake tanadar musu, dan an san jami'a da hange na tunanin ya za a yi makomar ɗan dambe, ko in ya gama ko yaya, ba mu sani ba, ko akwai wani tunani da kake shiryawa su wannan tsofaffin 'yan dambe?
To Eh, Musbahu, ai shine yasa muka ce maka wannan mai haƙa rijiya ne, yana cin zamanin sa yanzu. In ya gama haƙa rijiya zai tafi, tsohon mai haƙa rijiya zai tafi. To shi mai haƙa rijiya wanda ke ba yanzu da jikinsa, in kafin ma ta faɗi cikin talauci yake, ina ga wanda ya daina? Yanzu muna ma magana ce ta ya za mu shawo kan waɗannan matasa da suke gudanar da wasa su dinga samun arziki.
Wanda suke kan dawo kenan.
Wanda suke kan dawo. Idan mun nan suka yi arziki, za su taimaki waɗansu. Shi wasan muna buƙatar wata rana ma a ce ɗan dambe in ya samu ka ci 10 miliyan ko miliyan 20 ko miliyan 30, za ka je ka kama sana'a daga fili trainer sai sana'a, za ka ɗauki yara ƙanana wanda suke sana'a.
Wanda za ka buɗe wata business ɗin ka dinga yi, eh.
Wanda za ka buɗe sana'a, business. Idan ka tsufa za ka koma can. Ka duba kokowar takobi da ake kokowa a Najeriya, a Niger. Ka gaya man da yawa yawancin 'yan kokowar nan na Niger sun manoma ne. Idan na birni ne, ka samu abin da za ka koma ka sai gona ka dinga yi, ko kuma kana karewa ka kama sana'a. Yanzu ai akwai wani sarkin fawa na Ghana, Alizaki. Kowa ya san Alizaki a nan Kano, shahararren ɗan kokowa ne, ya yi tashi a nan fiye da yadda baka tsammani. Yanzu menene shi? Sarkin fawa ne a Ghana.
Shi Alizaki.
Alizaki. Waɗansu kuma muna da manyan 'yan kokowa da suka kokowa masu gari ne. Wani mai gari ne, wani mai kuɗi ne, wani gasu nan dai da yawa.
Wanda suka daina.
Wani suka daina, ba za ma ga su a wurin kokowa ba. Wani ma baya zuwa. Abin da ake so, idan aka gina rayuwar waɗannan matasan, kowa na da abin yi, kana da gidanka, kayi aure. Yanzu a cikin 'yan damben nan wanda muka tattala, irin su Sanin Bagon Sanin Kurna ɗaya, irin su Shagon Buhari biyu, irin su Shagon Sawun Kura uku, irin su Shagon Gwagwarwa huɗu. Kana ganin su suna yawo gidajen dambe ana ba su naira 500 ko 300 ko suna maula? Ba za su je ba. Saboda me yasa? Tun farko da suke yin wasan mun musu guideline, mun ɗora su akan cewa je kai sana'a, kana sana'a kana damban nan.
kana
Idan damban nan kuma sun aje wani abu wanda za su siyar su kama sana'a. Kuma na tabbatar da cewa yanzu ga Bagon Sani Kuna ba ta sai da bai gashi ba. Duk Kano akwai yaron da ya tashi irin nashi a Kano, ko suna wanda ba su yi abin da su yi ba. Amma sai ta da bai zo gidan dambe ba. In ya zo gidan dambe ma zai gana da mutane ne hamamuri ya zauna. Wasa in ka yi shi a yi maka makomar da in ka daina kana da abin da za ka riƙe kanka. Amma ba ka dinga bin gidajen dambe ba. Ba ma son wannan. Saboda ba wani abu mutum kana lokaci ne mutum ne ka to ma ce ma wancan mutum kaga wancan tsohon ɗan dambe zai dame ni. Eh.
Saboda a lokacin sa ya riga ya tafi.
To a nan gidan namu me yasa baka hana mola? Mutum ne ya zo, kun je kun bi su yan dambe sama da mutum 10, kun yi mai casa saboda kuyi wani ma bai ga damban ka ba. Gobe za ka ganka sai ya ce a wannan mutane su suka na zuwa gidan dambe. Mutum ya zo don ya nishaɗi, ya huta, ya yi rayuwarsa mai kyau.
Ya fito daga gida. Ka zo ya zo gidan nan ya biya kuɗin sa ya shiga saboda mutum 10 sai suna mai maula. Ya kuma zai dawo? Ba zai fi dawo ba. Kuma duk waɗannan abubuwan su suka kashe gidajen dambe a Najeriya.
Maula kenan.
Maula. Ka je ka ba ɗan dambe, mutum ya ma ya burge ka, lokacin da zaka zaro kuɗi baka bayi ko 1000 ko 2000 ila ma take na ka dunkule ka ba saboda ganin al'umma. Kana badawa sai ga mutum saboda mutum 10 kanka.
Su ma suna buƙata.
Ai kaza, ai kaza. To wani na jin kunya. Gobe wallahi ba zai dawo ba. Sannan kuma wasu makaɗa, yan makaɗa dambe, waɗansu ma daga ciki, bace ba duka ba. Ka kewaya mutum ya baka, in ka ga sai ka koma wurin wani. To kewaye 10 kai ya baka. Ya ba wa ɗan dambe, sannan maroƙa su zo su hau kansa. Gobe zai ba da? To yanzu babu kuɗi a tsakiyar gidan dambe irin na da. Su babu, ka je ka duba, ai kana da bidiyo bidiyo wanda za a ɓalla rafa. Da a liƙa ɗin dambe 200,000. Kaga duk aka miƙa ma lokacin a liƙa ma naira 100,000 ba, kamar naira miliyan 1 aka liƙa maka. Lokacin su Jafar su Mamman ɗansa ina sai sun cika kuɗi. Amma yanzu ina suke?
Sun yi karanci kenan kuɗin.
Kaga ana badawa, kai ka gani?
Eh? Sai ana ba wa jefi jefi.
To shi da kake ma ka gani akwai ɗan kallo duka da zo wani da naira 500,000 ko miliyan 1 lokacin saboda baba sana watsa kuɗi. Ba za a yi ba. Kai da kan kana watsa kuɗin nan dan da waɗanda ba zai biyo ka. Maka har gidanka sai an tambaya na ne gidanka.
A zo gidanka
To a ɗan kallon ma akwai masu mola. Zai ake ka zo gidan dan magana babban riga ka liƙa kuɗi a wata. Wallahi gida na kaza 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 kaza. Shi yasa kake ganin cewa dole muna so ko ba ma so nan gaba. Ni ne na gaya maka a nan wannan, na gaya maka cewa nan gaba sai dai ɗan dambe ya zo ya buga dambe, abin da ya samu in na kirki ne je ya adana. Amma ba magana wai a zo fili a liƙa ma naira 500 ko naira 200 ba.
Ba za ta yi ba.
Ba za ta yi ba. Ba da za a yi. Tsohon ɗan dambe ka ba liƙa ɗan damben da kake so. Tsohon ɗan dambe ya ce ga masta can ya biyo ka. Makaɗi ya biyo ka. Har ɗan kutuku da ɗan kazagi.
Eh.
Shi ma biyo ka ne. Abin da ya samu bai ishe shi ba. To duka idan ba a gyara wannan ba, ya za a yi dambe ba zai mutu a Najeriya ba? Kuma kai ma ka sani cewa irin ba ma bari ma example ma yankin Abuja.
Gaskiya.
Shi saka ganin ɗan mutane ba su ba. Dan kallo yake wayan da yake yi sai ranar Lahadi in za a cika ya zo ya raɓe. Sai ya tsaya mai arziki ba wanda aka sani ya raɓe kallon sa lafiya lau. Da ya fito ya ɗauki mota sai tafiyarsa.
Ba zai fito ya nuna kansa ba.
To kuna da yawa. Amma yau kai kadai da an ga riga ka fes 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 ba kai da Allah ka je gidan nan da ba san ka ba gari. Ka tsaya kai fes ka sa gilas ɗin nan naka. Ka je gidan ka tsaya gani. Ka gani da za a zo mata. Allah shi ma kaza, Allah ma shi ma kaza. Wurin sport ne sai an gyara arziki zai zo mutane su samu. Shi sa ganin mu a jihar Kano ba mu yadda ba ka zo ka taka mutane maula ko waye kai, ni zan baka abin da na ga zan iya baka, amma ba na saka dinga mutane kana musu maula. Saboda mutum ya baro gidansa ya zo sai huta. Ko ba gane bai kalli nishaɗin sa ya tafi gidansa, kuma ka zo kana bin sa kana damun sa. Ka san mutum ne wani ba hutu yanzu.
Akan wannan.
Kai ma ka sani mana. Su roƙe su a ba su. Ni bai yarda da wannan ba. Maroƙi ma gidan za ka ni guda ɗaya ne. Shi ma ko ta kama burki ne, ka san shi ma da yana zuwa bakin tare ko ba tare. Ya da safe ya ce a nan ka gama ya da safe.
Ba za a yi masa sai da zama ba.
A, ba nan Je ka nemi abincinka a can.
To ai ka je Ogere, ina ji ka gama da sarkin maroƙa da Ogere.
Ya muke da su a Ogere.
Da Ogere.
Ka tambayi dan Maliki ya muke da su. Magana ce ta mu menene ba mu da wani ba za mu ce maka ba. Ai a dan mu ba ɗauke shi komai ba. Daga shekara 15 zuwa 18 zuwa 20 ba ni da aiki sai nazari ya za a yi a dambe.
A gyara wasan.
Me ya ci gaba da dan dai ina samun hamayya ne. Mu ba wannan ba ta mun komai. Amma in dai ina ciki ina tsaye to wallahi har na mutu kogi na a shimfiɗa wasan dan ba a gyara shi ba zai ƙare ba. Sai dai ka je kai ta adawa ka in ka ce ka iya kaza ma sai mu ga to abin da ka iya da gaske ne ka iya ko baka iya ba, sai mu ɗauko wani salo wanda ya fi naka.
To me isa ba za ku yi kamar an ce kamar yadda kuke a ƙungiyance gabaki ɗaya ya zamanto cewa a dinga fitar da sakula guda ɗaya wanda dan ko ina ya ɗauki inda zai saboda gyaran wasan?
Me yasa YouTube ɗinka ya fi kowa?
A ni na bai fi na kowa ba.
To ƙarya kake yi.
A'a, saboda me zaka faɗa haka?
Ƙarya ne.
A'a, to ni dai to a ciki mu yaushe muka zo mu?
A'a.
Sarki?
Me yasa YouTube ɗinka na daidatar da kai a cikin ɗaki da kai da Aliyu Muhammad Muzambil Lambatar Adishina Mazaje Tarado da waye duka. Amma akwai abin da ka sani wanda idan ka faɗa mutum ma ba zai ɗauka ba.
Sai ce zai ma dabara. Wani ma zai tambaye ka, Musu Bawo, ya ake wannan abun ba, ba zai tambaye ka ba. Sai da ci ka gani wannan abun kaza zai ma wayo zai ma. Wanda ya fi ka ya fi ka, Musu Bawo, in mutum ya fi ka duka. Wani ga abin da ya tushe mun kai kaza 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 kaza, to haka zaka je kai. Ni na gani akan ka ba akan wani ba. Da yawa wasu yaran nan masu YouTube zaka je ka shiga ilimi ka kwakulo abin nan ɗinka. Wannan ba wai wani abu ne ba ne, Allah ne ya baka. In ka zo ka minti 2 minti 3 za ka koya. Za ka gyara. Mun ganka a wurin shi yaron a sa group mutum 100, 1,000 ko 500 ka haɗa su haɗu wuri guda a wurin kan magani. Amma wani sai ya zo sai ya gama zagaye zagaye na sa musu ba ai kaga na yi wannan abin bai daidai ba, ba zai ce a'a musu ba koya mana wannan abin ba.
To kamar lissafin haka ne ke na sarki.
Ba haka take. Kai ma ka sani baka iya ba ko kana abin nan ɗinka, wanda ya fi ka ya fi ka. Ilimi Allah ne ke ba da shi, ba wani ke ba da shi ba. Wani in yayi rawa aka ba shi kuɗi, wani yayi rawa duka za ba shi. Amma idan ka kaskantar da kanka, ai ba duka, akwai manyan shehunai na malamai sun tafi, akwai manyan masu kuɗi sun tafi, ai akwai ƙanana. Allah cikin Aminu Dogo bifo kafin ya mutu a ga me ya ce? Duk wani matashi na wani abin nan inda ya san ka miliyan 20 ce, wa ina wani kuwa ne na aje mika miliyan 20 zai baka miliyan 20 a jajari. Filayen da ya dinga yankawa Aminu Dogo, yara yake neman matasa masu kuɗi, yara wanda su taso sai ya siya musu, baya so daga garumin mai kuɗi dan dai su tashi. Eh, to kaga ku ai irin waɗannan abubuwan kai ka suka ce da Aminu Dogo a lokacin ba kai suka ce da Aminu Dogo ba. Sai dai ka kalla idan kana son arziki duk kuɗin ka da ka ci. To haka ne, wanda ya fi ka, wanda Allah ya ba ya riga ya bashi. To ka bi shi ka nemi abinci, in abu ya kakare ma wane ya za a yi, wane muna ta kallo a Najeriya. Kuma dole ne fa wanda ya aiki a shi, ko ana so ko ba a so. Haka muna fata da cewa haɗin kai, kullum muna ce haɗin kai, amma idan ba biyayya ko kuma akwai abin nan, wallahi haka za ta tafiya. To mun riga mun daina yanzu, mun ci mun daina magana. Ko muka ga ka shekara kana zagi na, ko ka ce wai kamar habaici, ko ka zage ni, ko ka ce wani, wallahi ba zan ma magana ba. Amma ina da dakaru suna nan, ina training ɗinsu, ina fahimtar da su, sa su a cikin aji. Wuri kaza ga matsalar dambe, wuri kaza ga matsalar dambe, wuri kaza ga matsalar dambe. Za mu zauna mu sha minti 10. Eh, ko ba gane muna gaya musu ga abin yadda za a bi da wasan.
Inda za a bi da
Suna nan suna ɗauka. Idan ka taɓa mu ba su ne za su ma magana ba. Su ba su tambaye to wuri kaza yaya, za mu ce musu wuri kaza kaza ne. Wuri kaza yaya, za mu ce wuri kaza wuri kaza kaza ne. La da wani ya zungure mai ce zai taɓa mu, sai mu tura mai su. Eh, ko ba gane ba? Sai su fayyace ma kai ba ma san abun ba, su sun bi ka sani. Mota na su ne za su bi ƙungiyoyin daban fa.
Kamar da ilimi na ɓoye ne dai sarki ake.
Dole ne to ai na filin ba yayi. Ko ba gane ba? Na filin ba yayi. Sai na ɓoye. Saboda nawa jami'a ta hura. Amma yanzu abokanan jami'a ne. Abokanan yaƙin su ne.
Wanda jami'ar ta
Yana nawa ne? Ga su nan. Nawa ne? Da kan rafali da kan mai kana can kana abin da ka ɗauka abin da ɗanka. Amma betrayin baya yi. Za ka musu babu mun tabbatar da cewa dole a duniya da mu sai ka yi gwagwarmaya. A kullum ta shekarar duniya Allah yana haɗa ka da mutanen da za ka yi mu'amala da su. Wasu su tafi, wasu su.
To, sarki, abu na kusa da na ƙarshe, duba da yanayin lokaci mun tafi kusan awa ɗaya a wannan filin tattaunawa, wanda dai dama idan an riga an zo tunda kan kadamin wasan ake a wannan lokaci, kuma duk inda kai jawabin nan wannan wasanni da za a gabatar da shi, mun san duniya tana tare da mu a wannan lokaci. A ƙarshe sarki, wace shawara zai bayar a muhimmiya wacce kamar su sauran ƙungiyoyi haka da sauran ko gurub-gurub da za su ringa taimakawa wannan wasa su ma ya ci gaba a wannan lokaci?
A ai kungiyoyi masu ilimi ne. Su ba su. Amma supporters, idan ka kai supporters, taimakawa dan wasa kake. Group in ya kai group, ya ci ya kai group, kowa akwai cikin group din, za a samu kudu, za a samu arewa, za a samu gurmada. Idan naka ya taho inda zai yi gwaninta, ba abin da za ka mai kai wane unguwar ka za ka ƙara, sai ƙara jin ƙarfi kamar kamar allura. Me yasa nake zuwa gidan dambe? Wanda yake nima ni ma ina son rai. Wanda na ga cewa mun biyayya nake son ƙara mai allura, zuwa mar kuɗi. Zai ƙara jika ya taka da mutum dan ce zo Zuba mana kuɗi sai ƙara jin kawai na mai allura.
Musamman mu kawo wani misali. Akwai kamar gurum na Zuciyar Dambe inda suke ƙoƙari. Wannan yaron nan samun da je Umar, za ga cewa abi idan ya taso za su haɗa kuɗi su ba ɗan wasa. Kuma ko in wani abu ya faru da mutum ajo, tun daga Kaduna za su haɗa kuɗi su zo su turo su kawo wannan abu, su ce gashi a taimakawa wannan. Sarki, wani irin yabawa za ka yi wa misali da su wayannan yara suna bawa a kawo kuma Suna kawowa a bayar.
Kai suke ba? Kai suke bawa? Ni ba taɓa gani ba.
Sun zo har gidan dambe na jihar Kano, wanda su bayan ma wannan kyaututtuka da suka zo suka bayar, kuma har suka wanda suka zo suka girmama ka kai ma a wannan gida.
Sun girmama ni ai bisa Da suka girmama ni, ai sun girmama ni ne saboda sun san aikin da nake kuma suna bibiya.
Sun girmama ka. Yauwa, sun girmama ka.
To amma da kace kuɗi,
Suna ba da wannan gudunmawa wanda za su kawo su kira idan an wa mutum
To ni ba gani ba. In sun je sun ba da gudunmuwarsu a gefe.
Eh, sun ba ni nima.
Sun baka, to ai kai da su da ba Kai da su wannan.
bani na kawo. Eh, na kawo nima.
Wannan kai da su ne.
To misali da suka kawo, ai misali yanzu na gaya maka suna yi.
Suna yi, to ai ni ba sani ba. Abin da nake so da kai, shi kullum idan za ka yi idan kai abin kirki, ai me za ka yi alheri, sai ka ɗauki 'ya'yanka ka tafi da su suna kallo kana alheri. Gobe suka tashi me za su yi? Ba abin da ubansu ya yi ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Idan suna alheri su ɗauko cikin mutane, kai wani ana wa ajo ƙungiya ta kaza, jaririyar ƙungiya mai tasowa ta kaza ta ba wa wani kaza. To waɗancan masu babbar rigar, masu babbar jaka za su a ka duba yara ƙanana suna yin wani abu, mu za mu faɗa.
Ga yara ƙanana.
Sai ka ƙila wani shi ma ya haɓasa, amma ka je kaya ƙunshe, to ya za a gane kana yi? Ya za ka taimaki wani? Kai ka ba da naka, an gane ka ba da naka, Allah zai baka lada. To amma baka taimaki wani ya samu ladan ba. Najeriya ce kuma Hausawa ne. Idan kana so ka kyautata al'umma, irin ƙungiya ta wannan a kungiyance, zo ka ba da duniya ta faɗa. Gobe wancan ya ba da duniya ta faɗa, jibi wancan ya ba da duniya ta faɗa, sai ka ga kila abin an samu wani gata daban.
Wani ma ya zaburo ya zo ya bayar.
Ya mana, to mana sun ba da, mu za mu faɗa kamar ƙungiya kaza. A cikin dubun mutane za mu faɗa duniya ta sani ƙungiya kaza ta ba kaza. Eh.
Gaskiya.
To kaga irin su masu ba da jaka kuma manyan abu ne.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu, wanda in Allah ba ƙara ba mu dama, insha Allah rabi, in muka ƙarasa wato quarter final, muka zo semi final.
Ka san magana ta ilimi ce ba.
Eh, muka zo quarter semi final.
Bari giya ma yanzu za ka gani kowa ya je ya sa ket yana kallo ya ji. A Liti zai baro ta. Ko Liti ba zai baro ta ba. Ya ce gara ce mai harshe sa mai harshe du. Babba ma magana idan ka bi ta wala sai ka tabbata ta tabbata. To da haka muna fatan alkhairi a Najeriya. Kuma muna fatan cewa duk wanda zai zo kallon damben ranar Asabar da Ladi, idan Allah ya da gobe Litinin za mu yi zaɓe. Ran Litinin za mu yi zaɓe mu saki farca, za ka biya ₦1,500, wanda za a kula na final za a bi shi ₦2,000. Da haka dan saboda mu haɗu mu tallafa wasan da mu da 'yan kallo da na Kazaure da na Ɗanbatta da na ina da na ina har na gidan musu bawo ma, kuma za mu tallafa wa wannan wasan don yaran nan su iya da rayuwarsu mai kyau. Muna muku fatan alkhairi.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube da na shirya wannan shiri kuma na gabatar a cikin gidan wannan TV na Musbahu Kano YouTube. Muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma, muna sayar da maganin ulcer. Duk ƙasashen da kuke suke a kewaye da Najeriya, in Allah da an kuka je za ku samu maganin mu nan. Muna muku fatan alkhairi a wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen al'ummar duniya ga baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, na gida da na waje. Ina musu fatan alkhairi karanto. Su ci gaba da bibiyan mu a Zuciyar Dambe Group. ₦1,000 ne shiga Zuciyar Dambe Group. Duk damben da aka yi a rana za ka gan shi Zuciyar Dambe Group. Ina yi masu yana fatan alkhairi ga baki ɗaya. A dinga yi ana leƙa Zuciyar Dambe. Kuɗin shiga ₦1,000 ne. Kuɗin shiga wannan group na Zuciyar Dambe. Da duk damben da aka yi kullum za ka dinga ganin shi a Zuciyar Dambe. Eh, Zuciyar Dambe, eh gaskiya ko a ina aka yi dambe, ko Ibadan ko Ogere ko Sokoto ko Lagos, duk inda ake dambe da ka sani a Najeriya, ba inda Zuciyar Dambe tana kawo bidiyo ana gani.